Guardiola yana so Manchester City ta maida Raphinha a matsayin babban ɗan wasan da ƙungiyar take so ta siya. Daga nata ɓangaren, FC Barcelona na buƙatar kimanin euro miliyan 100 ne akan ɗan wasan ɗan ƙasar Brazil. Shi dai ɗan wasa Raphinha a bana ya buga wasanni guda 28 ne, ya ci ƙwallo guda 20, sannan ya taimaka an ci ƙwallo guda 11, sannan ya lashe wa Barcelona kofi guda ɗaya. Tuni dai Barca ta soma ƙoƙarin ƙara wa ɗan wasan ɗan shekara 28 tsayin kwantaragin shi saboda hare-hare daga ƙungiyoyi da dama, ciki kuwa har da ƙungiyoyi daga Saudi Arabia, wanda tuni ɗan wasan ya sa ƙafa ya yi fatali da tayin da suke musu. Shin kuna ganin Raphinha zai ƙare a Manchester City ko kuwa zai ci gaba da zama a Barca? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana, a huta lafiya. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda uku da suke magana akan dawurwuran da ake yi na tashin 'yan wasa, zuwan Jamal Musiala da kuma Ferran Torres, Rashford Barcelona. Farawa da bismillah. Jamal Musiala shine mafarkin Hansi Flick domin ya zo Barca a yanzu haka. Barcelona tana ankare da cewar wannan harƙallar za ta iya yiwuwa, amma duk da haka za ta yi ne kawai domin ganin ta kawo shi ƙungiyar, duba da Hansi Flick ya ce yana matuƙar son ɗan wasan. Za ta yi yunƙurin kawo ɗan wasa Jamal Musiala ne a kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. Sai dai ana kyauta zaton cewa dole sai De Jong ya tashi hakan za ta yiwu. Idan za a iya tunawa, Flick ne ya kawo Musiala zuwa babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich saboda yadda yaron yake ƙoƙari a makarantar Bayern Munich, wato Feeder Team. Jamal Musiala ya taɓa gaya wa Sport Bild cewar FC Barcelona ita ce ƙungiyar da nake goya wa baya saboda tun ina yaro ita nake kallo a matsayin ƙungiyata. Sannan Musiala ya taɓa gaya wa Sport Bild cewa na mallaki rigar Messi tun a baya. 'Yan tsakiya ɗauke da Xavi, Iniesta da Busquets suna matuƙar burge ni, bana gajiya da kallon wasansu, wajen maimaita kallon wasansu kuwa ko da yaushe yi nake yi. Musiala ya taɓa gaya wa Sport Bild cewa a bayan rigata lokacin ina yaro ko da yaushe sunan Messi ne a jiki, haka kuma ina da rigar Neymar, amma Messi dai shine madubi na kuma wanda na fi so. Shin kuna ganin anya zuwan Musiala Barca ba za ta yi ba kuwa? Haka kuma AC Milan na sha'awar ɗaukan ɗan wasa Ferran Torres a matsayin aro, kamar yadda jaridar La Gazzetta dello Sport ta rawaito. Daga tsagi guda kuma, Mundo Deportivo majiya ta kusa da ɗan wasan sun tabbatar mata da cewar duk da cewar ɗan wasan ya san Valencia ita ma tana so ta neme shi ta ɗauke sa. Hakan ta sa AC Milan ta shiga damuwa tare da ƙoƙarin ganin ita ma ta zafafa domin ɗaukan Ferran Torres. Amma sai dai Ferran Torres baya son barin Barca, kuma tuni Milan ta san cewar wannan lamarin ita ma hakan yake. Sai dai labari mai daɗi kuma dangane da wannan balahirar shine Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Marcus Rashford domin ɗaukar shi har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana a matsayin aro. Daidai domin yanzu dole sai Barca ta tashi ɗan wasa ɗaya domin buɗe wajen albashi. Tuni dai Como da Girona suka soma fafatawa dangane da ɗaukar Eric Garcia, wanda shi ne ake ƙoƙarin ɗauka tun da Ansu Fati ya ƙi yadda ya tashi daga Barca. Rashford a shirye yake ya jira Barca har zuwa ƙarshen watan Janairun nan domin cikar mafarkin shi na zuwa Barcelona, kamar yadda jaridar Sport ta rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ya burge ku kuma kuke so ya tabbata? Ku bayyana mana ra'ayi, a huta lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shiga kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta hunturu ana ta damawa da ita, duk da dai har yanzu ba wani ɗan wasa da ƙungiyar ta siya. A yanzu haka zancen da muke muku, 'yan amana, shahararren wakilin 'yan wasan nan Jorge Mendes ya miƙa wa Barca tayin ɗan wasa Marco Asensio ga Barcelona, amma Barca ba ta sha'awar ɗaukan ɗan wasan kuma ta ce a kai kasuwa, kamar yadda El Chiringuito TV ta rawaito. Sai kuma yanzu yanzu Gerard Martin ya sabunta kwantiragin shi da Barca zuwa 2028, wato kimanin shekara 3 kenan masu zuwa. Dan wasan Gerard Martin zai sanya hannu akan kwantiraginsa a hukumance a satin nan da muke ciki, kamar yadda Sport suka rawaito. Sergi Roberto ya kira Eric Garcia domin ya gamsar da shi tare da shawo kansa don ya yarda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como da ke ƙasar Italiya, kamar yadda Relevo suka rawaito. Idan za a iya tunawa, Fabregas dai shine mai horar da Como, kuma Fabregas ya nuna sha'awar aiki da Ansu Fati da Eric Garcia a ƙungiyar ta Como. Dan jarida Di Marzio ya rawaito ƙungiyar ta ƙasar Italiya na son biyan euro miliyan 10 ne akan ɗan wasa Eric Garcia. Dan wasa Dusan Vlahovic zaɓi ne ga Barca a kasuwar Bazara mai zuwa. Barca na ƙoƙari tare da fatan ganin ta ɗauki ɗan wasan domin maye gurbin ɗan wasan gabanta Robert Lewandowski, wanda girma yake ƙara kama shi, kamar yadda Sport ta rawaito. 'Yan amana, wani labari ne za ku so ya kasance domin ya faru ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba? Ku bayyana mana ra'ayi. Na gode, a huta lafiya. A ku tsaya ku ji wani labari mai daɗi game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A yanzu haka zancen da ake, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma matsaya da ɗan wasa Pedri da kuma ɗan wasa Ronald Araujo domin ƙara sabunta kwantaraginsu zuwa shekaru masu yawan gaske da suke zuwa. Barcelona ta cimma wannan nasarar ne bayan kai ruwa rana da aka yi tsakanin Araujo da kuma wakilansa da kuma Barca, yayin da Pedri kuma ya ba da haɗin kai aka cimma matsaya. Yanzu dai wayannan 'yan wasan gobansu tana tare da Barcelona, kamar yadda ɗan jarida Luis F. Rojo ya rawaito. 'Yan amana, kun ji daɗin wannan batu? Ku bayyana mana, a huta lafiya.